الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo domin ya tabbatar da maslahohin bayi. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda za a iya amfana da shi hatta a matsaloli waɗanda ba su zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai taimaka wajen mu gane irin yadda magabata na gari suka ba da hidima domin tabbatar da wannan addinin. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu, inda muka faro bayani game da manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Mun yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ba da gudunmawa ta fuskoki da dama, ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da wannan addinin da kuma ƙoƙarin fitar da shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so shi da manzansa. Mun yi bayanin irin yadda ya tattara Alƙur'ani. Muna cikin bayani akan yadda Sayyidina Umar, muna cikin bayani akan yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake kwaɗaitar da mutane akan tsoron Allah sai lokaci ya yi halinsa. Kamar yadda muka sani, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine ginshiƙin komai da komai, kuma yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda za a iya kiyaye addini ta hanyar su, saboda duk lokacin da mutum ya zama ba shi da tsoron Allah, to ba zai iya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake so ba, kamar yadda kuma ba zai iya hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba. Wannan yasa idan muka kalla za mu ga cewa addini gaba ɗaya to ya tattare ne akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A huɗubar Sayyidina Uthman ta ƙarshe yana cewa: Inna Allaha azza wa jalla inna ma a'takum ad-dunya litatlubu biha al-akhirah. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana cewa, ya ku mutane, ya kamata ku san cewa tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku duniya ne ba don wani abu ba illa saboda ku nemi lahira. Walam yu'tikum ad-dunya litarkanu ilaiha, bai ba ku duniya ba domin ya zama cewa kun karkata zuwa gare ta. Wa inna duniya tafna, tabbas duniya tana ƙarewa, wal akhiratu tabqa, ita kuma lahira tana wanzuwa. Don haka fala tushghilannakumul faniya anil baqiya, kada wacce ta kasance za ta ƙare ta zama cewa ta shagaltar da ku daga wacce take wanzajjiya. Wa athiru ma yabqa ala ma yafna, don haka ku yi ƙoƙari wajen gabatar da abin da yake wanzajje akan abin da zai ƙare. Fa inna duniya munqati'a, tabbas duniya ƙararriya ce. Wa innal masira ila Allah, tabbas kuma makoma gaba ɗaya tana komawa ne zuwa ga Allah. Wattaqullaha azza wa jal, ku ji tsoron Allah Maɗaukaki mabuwayi. Fa inna taqwahu junna, tabbas tsoron Allah subhanahu wa ta'ala garkuwa ne. Wa yuqayatun min ba'sihi wa intiqamihi, Kuma yana yin kariya daga riƙonsa da kuma uƙubarsa. Walzamu jama'atakum, ku yi ƙoƙari ku lazimci jama'a ku, wala tasiru ahzaban, kada ku zama ƙungiya ƙungiya. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riƙo da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala kuna ku duka, wala tafarraqu, kada ku dinga raba kawunanku. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku dinga tuna ni'imar Allah a kanku, idh kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum, lokacin da kuka kasance kuna abokan gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ta hanyar ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala sai kuka zama 'yan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kuma kun kasance kuna bakin ramin wuta sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da ku daga ita. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar yadda Allah ya yi haka to haka nan yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, domin ku samu shirya. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna yin bayani ne game da manufofin shari'ar addinin musulunci a zamanin Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu, da irin yadda yake bawa shari'ar musulunci kariya ta musamman, yake kuma yin ƙoƙari wajen tunkuɗe dukkan abin da zai kawo matsala ga addini. Wannan wasiya ta Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu, za mu gane cewa addinin musulunci addini ne wanda yake da matuƙar mahimmanci. Sannan kuma za mu gane cewa tabbas tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine zai taimaka mana wajen mu bautawa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Don haka wannan huɗuba ta Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ta kasance huɗuba ce wacce take bayyana mahimmancin addini da kuma riƙo da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma komawa zuwa ga lahira. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye addini yadda ya kamata, shine tausi'atu Masjidil Haram wa masjidu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yalwata masallacin haramin Makka da kuma haramin Madina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gina shi. Uthman As-Sallabi da wasu malaman tarihi suna cewa kanatil ka'abatu ayyamar rasuli sallallahu alaihi wasallam qa'ima wa laysa hawlaha illa fina'un dayyiqun yusalli an-nasu fihi. Ka'aba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance babu wani fili mai faɗi wanda ya kewaye ta ta yadda mutane za su yi sallah. Wa zallal masjidu kadhalika fi khilafati Abi Bakar, haka masallacin ya kasance a zamanin halifancin Sayyidina Abubakar. Wa fi ahadi Umar wasa al masjidu, a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ƙara yalwata masallacin. Fashtara duwaran haula Ka'aba wa hadamaha wa adkhalaha fi baitillahi haram wa ahataha bi jidarin qasir. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo, sai ya sayi wasu gidaje waɗanda suke kusa da Ka'aba, sai ya rushe su, ya shigar da su cikin ɗakin Allah wanda yake mai alfarma. Wa adkhala inaratal masjidi laylan, ya sanya kuma fitilla a wannan masallacin saboda dare. Wa dhalika li'anna al-masjida kana qad dhaqa bil hujjaji alladhina ya'tuna li ada'i faridati al-hajj ba'da an imtaddat futuhat al-islam wa dakhala an-nasu fi dinillahi afwaja. Saboda haka a lokacin kuma ya zama cewa shi masallacin ya takure ta yadda alhazai waɗanda suka zo yin farilla aikin hajji ba sa samun damar da za su iya sakewa. Don haka lokacin da aka sake samun wannan takuruwar a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, sai ya bi sawun Sayyidina Umar radiyallahu anhu ta inda shi ma ya sake siyan wasu gidaje, ya sake faɗaɗa masallacin Ka'aba Wato masallaci mai alfarma inda ake zuwa a yi aikin hajji. Wannan aikin da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi, tabbas a fili yake cewa yana daga cikin tabbatar da manufofin shari'a na kare addini da kuma tabbatar da shi. Saboda idan muka kalla za mu ga cewa masallaci yana daga cikin wurare waɗanda ake tsayar da addini a cikinsu, yana daga cikin wurare waɗanda ake koyar da ilimi a cikinsu. Falau udima dinu la'udimal jaza'ul murtaja, falau udima dinu la'udimal jaza'ul murtaja. Inda a ce za a rasa addini, to da za a rasa sakamako wanda ake fata a lahira. Walau udiman nafsu la udima man yatadayyan. Don haka wannan aikin da Sayyidina Uthmanu ya yi na faɗaɗa haramin Makka, tabbas akwai kiyaye addini a ciki, tun da ƙarshe za a yi sallah ne kuma za a ba da damar da za a yi ɗawafi ba tare da takurawa ba. Wannan dukka abubuwan guda biyu suna cikin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kulawa da addini da bashi kariya. Hakanan Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana halifa, kamar yadda malaman tarihi irin su Kandahalawi suka rawaito, suke cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ga yawan mutane waɗanda suke zuwa ziyartar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa ya yi ƙoƙari wajen ya zama cewa ya faɗaɗa masallacin. Kamar yadda aka rawaito cewa akwai wani lokaci da shi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi sallah a zahar, bayan ya kammala sallah sai ya hau mumbari, sannan ya gode wa Allah ya yabe shi, sannan yake cewa: ayyuhan nasu, inni qad aradtu an ahdima masjida rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa azida fi. Ya ku mutane, tabbas ni na yi niyyar na rusa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ne masa ƙari. Wa ashhadu anni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ina shaidawa tabbas na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: ayyuhan nasu, inni qad aradtu an ahdima. Yake cewa tabbas ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk mutumin da ya gina wani masallaci, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa wani ɗaki a cikin aljanna. Wa kana li fihi salafun wa imamun sabaqani wa taqaddamani Umar bin al-Khattab kana qad zada fihi wa bana. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake cewa kuma tabbas ina da magabaci a cikin wannan aikin da nake so na yi, saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ƙara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi gini a cikinsa. Wa qad shawartu ahlar ra'ayi min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbas na shawarci ma'abota ra'ayi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ajma'u ala hadmihi wa bina'ihi wa tawsi'ihi. Don haka sun kuma ijma'i akan cewa za a iya rusa shi, za kuma a iya gina shi, sannan kuma za a iya yalwata shi. Fa hassanan nasu yawma idin zalika wa da'aw lahu. Mutane sai suka girmama, suka kyautata wannan abin da Sayyidina Uthman ya zo na shawartar su game da faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi masa addu'a ta alkhairi. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kira masu aiki kuma ya fara aikin shi da kansa. Malaman tarihi suna cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yalwata masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 29 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa zada fil masjidin nabawi hatta sara tulahu 160 zira'an. Ya ƙara masa tsawo ta yadda tsawon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai zira'i 160. Wa arduhu 130 zira'an, faɗinsa kuma ya kai zira'i 130.
Don haka wannan yana nuna mana girman Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu, yana kuma nuna mana irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kula da addini, saboda tabbas kiyaye masallaci da kuma raya shi yadda ya kamata yana daga cikin manya-manyan hanyoyi waɗanda ake kiyaye addini ta hanyarsu. Wannan shine a taƙaice abin da ya sawwaƙa na game da yadda Sayyidina Uthmanu ya kiyaye addini. Mun ji irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya ƙara kiran sallah na biyu a lokacin sallar Juma'a, ba don wani abu ba illa saboda a nabbahar da waɗanda suka gafala da kasuwanci ko kuma wani abu makamancin haka. Yana daga cikin hanyoyin da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya bi wajen kare addini shine azurta masu kiran sallah ta inda yake ba su wani abu na albashi, saboda ya zama sun ba da lokaci musamman wajen kiran sallah a lokacin da ake buƙatar hakan. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi saboda kiyaye addini shine kwaɗaitar da mutane wajen ba da zakka. Sannan mun yi bayani cewa yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi wajen tabbatar da addini shine tsayar da haddoji na shari'a. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da addini shine tattara Alƙur'ani da kuma sanya mutane su dinga karatu da abin da aka yi ittifaki da shi a wannan zamanin na Sayyidina Uthmanu, saboda kasancewar an samu saɓani da yawa ta inda mutane suka yi saɓani, wannan yana cewa ƙira'a ta tafi taka, wannan ma yana cewa ƙira'a ta tafi taka. Don haka lokacin da Huzaifa bin Yamani ya je yaƙi a Azerbaijan, ya ga cewa idan aka bar musulmai a haka za su yi saɓani a kan littafin Allah kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi saɓani a littafinsu. Don haka wannan ya sa Sayyidina Uthmanu ya karɓo mushafin da yake wajen Sayyidatuna Hafsa inda aka sake tara Alƙur'ani. Daga nan mun yi bayani game da yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kashe waɗanda suke yi wa addini zagon ƙasa suke kuma ƙoƙarin warware shi. Mun yi bayani na kusa da na ƙarshe irin yadda Sayyidina Uthmanu yake zabarar da mutane, yake kuma sanar da su game da tsoron Allah da kuma mahimmancin tsoron Allah a cikin mutane, da kuma kasancewar tsoron Allah tana daga cikin abubuwa waɗanda za su taimaka wajen mutum ya tsayar da addini ya kuma bar rayuwar duniya, ya tsaya ya yi aiki wanda zai amfane shi a ranar lahira. Abu na gaba shine hibzun nafsi fi khilafati Uthman radiyallahu anhu. Yaya Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye ran ɗan adam? Kamar yadda muka sani, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya kuma ba da lokacinsa yadda ya kamata wajen kiyaye rayuwar ɗan adam da kuma ƙoƙarin yin duk abin da zai taimaka wajen kuɓutar da rayuwar ɗan adam. Kamar yadda muka sani, kiyaye rayuwar ɗan adam yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci sosai a cikin addini. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kisasi. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutane da su dinga cin abinci mai kyau, saboda rayuwarsu ba za ta tabbata ba sai idan sun tsaya wajen cin abinci da kuma abin da zai tabbatar musu da rayuwa. Don haka addinin Musulunci ya kula da rai yadda ya kamata. Shi yasa Imamu Ash-Shatibi yake cewa walau udima nafsu la udima man yatadayyan. Inda a ce za a rasa rayuwa, to da sai a rasa wanda ma zai yi addinin. Yanzu idan ya zama cewa mutane sun mutu, to ƙarshe ba zai taɓa yiwuwa a samu wanda zai tsaya ya yi addinin nan ba yadda ya kamata. Saboda wannan dalilin yasa Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya ba da Kariya ta musamman ga rayuwar ɗan adam, saboda idan aka rasa ta, to hatta addinin ma ba zai tafi ba. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi shine sarayar da ƙisasi ga mutumin da ya zama ya rafkana ko kuma ya fita daga hayyacinsa lokacin da ya yi kisa. Wannan yana daga cikin abubuwan da Saidina Uthmanu ya yi, kamar yadda ya faru da Ubaidullahi bin Umar a lokacin da ya kakkashe mutane bayan an kashe Saidina Umar, kamar yadda za mu ji cikakken labarin bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci.